A cikin wannan hadisi Uquba ya ce mana yana dawowa ne daga kiwo, sai ya zama gashi yana kula da dabbobi, baya nan aka fara, amma yana dawowa da yamma sai ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantarwa, sai hankalinsa ya je kai. Ya ce sai na haddace cewa yana tsaye, sai na ji ya faɗi ƙarshen hadisin da ke cikin jawabinsa, yana cewa babu wani musulmi da zai yi alola mai kyau wadda zai cika ta da farillanta da sunnoninta, sannan sai ya tashi ya yi sallah. A cikin wannan sallah ya samu nutsuwar zuciya da khushu'i, ya zama ba abin da ya sa a gaba sai tunanin Allah da tsayuwa gabansa, sai tunanin lahira da rabon cikinta, ya ajiye duniya a bayansa, ya manta da hidindimu da harkoki da hada-hada na neman duniya da samunta, ya zama ba abin da ke cikin zuciyarsa sai sallar, sai wanda ake sallar zuwa gare shi. Don haka zuciyarsa ta samu nutsuwa akan sallah yake, gaɓoɓinsa kuma sun daidaita akan duk abin da ake so a yi a sallar, ya gyara su. Shine muqbilan biha qalbuhu wa wajhuhu, ya zama ya fuskantar da zuciyarsa wa sallar, gaɓoɓinsa ma, wato fuskarsa ita ma ya fuskantar da ita wa sallar. Bi ma'ana bai sa zuciyarsa kaɗai kuma yana tauye ayyukan cikinta na gaɓoɓi ba, bai kuma riƙa gyara gaɓoɓi kuma ya bar zuciya ba, duka biyu. To duk mutumin da ya wannan, illa wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba gare shi. To wannan hadisi da muka ji yana da darussa da yawa. Babban darasin da wannan hadisi yake karantarwa shine mustahabbancin khushu'i a cikin sallah. Kamar wannan hadisin yana fassara maka faɗin Allah ta'ala, allazina hum fi salatihim khashi'un. Kamar yana gaya maka kuma rabo da Allah ya yi alkawari ga waɗanda suke da khushu'i, qad aflahal mu'minun, tabbas muminai sun rabauta. Su wane ne muminan da suka rabauta? Allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke khushu'i a cikin sallarsu. To ya khushu'in yake? Shine wannan hadisin ya fassara. Ana fahimta ku? So da in ba wannan hadisi, ta yaya zaka ka fassara mai ma'anar khashi'un? Yanzu in ɗan tatsi ne yazo ya ce allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda suke yin khushu'i a cikin sallah, yaka ce me khushu'in? Babu shi, bai da ma'ana. Sai a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda Allah ya faɗi khushu'i, wal khashi'ina wal khashi'at alladhina hum fi salatihim khashi'un, da duk inda Allah ya faɗa, to ya ma'anarsa take? Shine wannan hadisin ya fassara maka. Dama aikin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, karanta alqur'ani da kuma fassara shi. To shine fassara cewa wannan khushu'in kaji matsayin da ke kawo mutum, yana daga cikin abin da ke tabbatar wa mutum samun aljanna. To kaga ko dole malam ya kawo wannan hadisin ya ce daga cikin umurun mustahabba, abubuwan da ake so a ƙara ƙawata sallah da shi, shine abu na farko khushu'i, nitsuwa da tsoron Allah da tattara zuciya da datar da gaɓoɓi da kuma kimtsuwar tunanin mutum kan abin da yake yi har ya gama. Wannan shine khushu'i. To Allah a cikin ayoyin da ya yi alkawari a can ya ce ula'ika humul warithun alladhina yarithuna al-firdaus hum fiha khalidun. Waɗanda suka cancanci waɗannan siffofi da aka faɗa na muminai su ne waɗanda za su gaji firdaus, aljannar firdaus, wanda za su dawama a cikinta. To shine wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana illa wajabat lahul janna. Kaga ula'ika humul warithun kenan. Shi yasa al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce su ne alladhina hum fi salatihim khashi'una kana khushu'uhum fi qulubihim faghaddu bidhalika absarahum wa khafadu lidhalika al-janah.
Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin ya ce allaka Allahu falahal musallina bil khushu. Allah ya rataye samun rabo da ya ce mumine za su samun nan, sai ya rataye shi da sai an samu khushu'i a cikin sallah. Fadalla ala anna man lam yakhsha falaysa min ahli al-falah. Wannan ayar sai ta nuna cewa ashe duk wanda baya da khushu'i to baya daga cikin waɗanda suka cancanci samun alfalah, inda Allah ya ce kad aflah. Fa'ida ta biyu, al-khushu'u fi salati huwa al-iqbalu fiha. Me ake nufi da khushu'i? Abinda ake nufi da khushu'i shine al-iqbalu fi salati fil qalbi wal jawarih. Shine mutum ya samu wato fuskantar sallar da ya zo yi ta cikin zuciyarsa wajen girmama Allah da tuna tsayuwa gabansa da kuma mai da hankali akan ayyukan da kake na sallah. Kada zama abu ya janye hankalinka kai tarafkanuwa a cikin sallah. A'a, ka yi iya ƙoƙarinka wajen nitsuwa kan me kake yi da kuma nitsuwa kan gaban wa kake. Wannan shi ne khushu'i. Shi yasa ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin mutane akwai wanda zai yi sallah amma kuma ba abin da zai samu sai 1/10. Idan ana ba da maki 10, to akwai wanda 1 over 10 zai ci. Wani zai ci 9, wani zai ci 8, wani zai ci waye, har zuwa wanda zai ci rabi. Hadisin Ammar ibn Yasir, wa inna ar-rajula la yansarifu wa ma kutiba lahu illa ushru salatihi. Akwai wanda zai zo yi sallah amma ba abin da ya samu sai 1/10, 10 over 100 kenan. Aka tabbatar a ko ina ne a duniya mutum ya faɗi, kuma rashin khushu'i ne zai sa. Ibn al-Qayyim yake cewa magabata suna cewa innar rajulaini la yakunani fi salah. Za a iya samun mutum biyu suna sallah tare, wannan ne liman, wannan ne ladan, ko kuma liman yana gaba, su biyu a sahu suna tare, sun jinginu da juna, kowa yana sallah, amma wa inna ma bainahuma kama bainas sama'i wal ard. Tsakanin wannan da wannan kamar nisan sama da ƙasa ne. So da wannan yana can zuciyarsa, wannan yana can gefe zuciyarsa, wannan yana can duniya, wannan yana can lahira. Tsakanin duniya da lahira ai ba kusa ba ne. Wannan zuciyarsa tana lahira, wannan zuciyarsa tana duniya. Yana sauri sauri limamin ya gama. Rashin khushu'i yana jawo mutum illa da yawa a cikin sallah. Irin mutanen nan da za ga in ana sallah suna bin liman, amma shi bai ma san liman yake bi ba. Sai ga an yi sallama yana zaune, shi bai ma tuna, bai ma san an ida sallah ba, bai gama lissafinsa ba ne a can. Ko kuma yana sauri ya riga liman din saboda lissafinsa yana waje ne, liman yana bata masa lokaci. Sai ga liman ya tashi, sami Allahu liman hamida, shi kuma an zo zuwa yayi haka, ya ga liman din bai yi sujadan ba, yana haka yana jiran sa ya karaso, ya wuce wuce. Allah ya kyauta.